Africa TV 3 haske leƙa gidan kowa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم العظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، 'yan uwa musulmi da wanda ba musulmai ba masu kallon mu a wannan tasha tamu, a wannan majalisi namu, a wannan dandali namu, a wannan zaure namu mai albarka mai tarin alkhairi, a inda muke bayanin hasada ga mai rabo taki ne, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kada ku manta, tashar tamu ce mai albarka take yaɗo muku wannan shiri, ita ce tashan TV Africa 3. A can baya, a darasinmu da ya wuce, na ɗauko mana bayanin yadda rayuwa ta canja wa Annabi Yusuf. Da masoyi a wajen uba ya rasa wannan soyayyan, masoyi a wajen mahaifiyarsa ya rasa wannan soyayyan, mai walwala cikin 'yan uwan shi mutum 11 shine na 12, ya rasa 'yan uwa gaba ɗaya. Mai kwana a katifa da filo da jin daɗi da abinci mai daɗi da ƙauna da soyayya irin na uba da uwa, yau an raba shi da shi. Hasken fitila ma baya gani, ya koma yana ɗan ƙarami rayuwar rijiya, ba shimfiɗa. Ko kun ji an jefa masa shimfiɗa a ciki? Wanda da suke so su kashe shi za su jefa masa shimfiɗa? Ba abun ruhuwa, tuɓe ma rigan suka yi. Ba ruwan sha, ba abinci. Ku tuna dama fa ba a so ya rayu ne. Ba wuta da zai ga me yake ciki, ba abokin hira mai ɗebe masa kewa. Rijiyar ma ba a san ma me zai tarar a ciki ba, su dai fa ya mutu. Haka Annabi Yusuf ya yi rayuwa a cikin wannan rijiya. Amma da yake Allah subhanahu wa ta'ala ce latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun, zaka ba su labarin wannan aika aikan da suka maka Annabi Yusuf nan gaba ba tare da su sun sani ba. Wannan shi yasa ya natsu cewa ko ba daɗe ko ba jima ba zai mutu ba, Allah zai fidda shi. Ya yi wannan malhala rayuwa, zai fa fitsari. Inna lillahi wa inna ilaihi. Law ja'ahu al-bawl wa huwa fil bi'r kam madha yaf'al? Yakhruj wa yabul wa yarji? La, ma yastati. Da fitsari ya zo masa yana jin fitsari, zai fita ya je fitsari ya shigo, ba zai iya fita rijiyan ba, da zai fita ai zai dawo. Law da'ir an yaqdi al-haja, da yana so ya biya bukatan shi min gha'it aw kaza kaza, kaifa yaf'al? Nafsu shay fil bi'r. Subhanallah, hayati yani ta canja. Ana cikin wannan marhalan sai marhalatu menene ya zo? Sai mataki na uku. Ina gawo muku wannan ne da fa fitsari zai kama shi ko bayan gida ko yin wani abu, yana cikin rijiyan ba inda zai fita ya je ya yi ya dawo fa. Dole a ciki ne. Ko da yake kisan Ƙur'ani bai nuna mana ba, dole a ciki ne. Wa ina gaya muku yadda rayuwa take. Mu je mataki na uku.
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام. وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. Can bayan kwanaki sai ga fataken nan sun zo, sun tura wani mutum ya je ya ɗebo musu ruwa a rijiyar nan, ya sa guga kenan zai ɗebo ruwan. Sai Annabi Yusuf ya makale da gugan, ya riƙe gugan ya fito, aka ja da shi. Yana yaro fa kenan. Mai jawo ruwan ne ya ce ya bushra hadha gulam, ya ce na samu yaro, ga yaro gulam, bi ma'ana walad saghir, gulam. Ya bushra hadha gulam, bai ce hadha shab, bai ce hadha rajul, gulam. Wa asarruhu bida'a, sil'a. Ya ce albishir, na gode, na samu yaro, ya ga yaro, mun samu yaro. Sai suka zo suka mai da shi kayan sayarwa, haja, kayan sayarwa. Suka mai da shi kayan sayarwa. Wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Yan uwan nashi suka sai da shi, suka ɗauki Annabi Yusuf, su waɗannan fataken da suka fidda shi a rijiyan, suka fidda shi a matsayin bawa. Sun samu yaro, sun sai menene, sai suka sai da Annabi Yusuf da ‘yan kuɗi kaɗan, bi thamanin bakhs, ‘yan kuɗi kaɗan wulaƙantattu ba tsada, darahima ma'aduda, ‘yan kuɗi kaɗan, junaihat, riyalat, nairat, sidiyat, haka suka sai da shi. ‘Yan kuɗi kaɗan, ‘yan nairori kaɗan, ‘yan junai kaɗan, ‘yan riyalai kaɗan, ‘yan daloli kaɗan, naira kaɗan, sidi kaɗan, kwacha kaɗan, sefa ‘yan kaɗan suka sai da shi. Kanu fihi min zahidin. Al'ana Annabi Yusuf ya fita marhalatul hurriya, marhalatul hur, ya shiga marhalatul ubudiyya. Ba'uhu ala annahu abd. Yanzu an sai da Annabi Yusuf a matsayin shi bawa ne, ya fita daga ‘yanci, yanzu a matsayin bawa kuma an sai da shi, ya zamanto kayan sayarwa, ya zamanto haja, an sai da shi. Yanzu ya koma rayuwan bauta. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Sai taimakon Allah da sauƙin Allah da lutufin Allah da mafita daga wajen Allah sai ya zo wa Annabi Yusuf. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi mathwah asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ard ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله أكبر. Faraj ya fara zuwa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya naka masa makhraj. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Wa qala alladhi ishtarahu fil madinati limra'atihi akrimi mathwa, akrimi mathwa min al-ihanati ila al-karam. Allah ya fara samun Annabi Yusuf faraj. Manzur akrimi mathwa asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada.
Wanda ya sayi Annabi Yusuf ɗin nan mutum ne babba, sai ya ce wa matan shi, kin ga wannan yaron akrimi mathwahu, ki girmama, ki kyautata masa, ki riƙe shi da kyau, ki tattala shi, ki lura da shi, ki kyautata makwancinsa wajen kwanciyarsa, ki kyautata abincinsa, ki kyautata tufafinsa, ki kyautata riƙe shi, ki kyautata mu'amala da shi. Asa an yanfa'ana, takan yi wannan yaron zai amfane mu nan gaba. Aw nattakhidahu waladan, ko mu riƙe shi ma a matsayin ɗanmu. Allah Maɗaukakin sarki ce kazalika makkanna li Yusuf, haka nan muka kafa Annabi Yusuf, muka kai shi gidan sarauta, gidan mulki, gida mai girma. Mun yi haka ne walinu'allimahu ta'awil min ta'awil ahdun, mu fara fassara masa mafarkin nan nasa dai ma'anan mafarkin. Inni ra'aitu ahada ashara kawkaban washamsa wal qamara ra'aytum li sajidin, inda ya ce baban shi na ga taurari 11 da rana da wata suna mun sujada. To Allah zai fara fassara masa wannan mafarkin. Wallahu ghalibun ala amri lakin akthara nasi la ya'lamun. Allah Maɗaukakin sarki mai rinjaye ne akan al'amarinsa, sai dai mu yawan mutane ba su sani ba. Allahu ghalibun ala alhasid wa yansurul mahsud. Allah mai rinjaye ne akan al'amarinsa. Idan ya soka da ɗaukaka da daraja, duk yadda mutane suke maka hasada da ƙiyayya, sai Allah ya ɗaga ka. A Hausa ana cewa zakaran da Allah ya so shi da cara, ko ana ha maza ha mata sai ya yi caran nan. To Annabi Yusuf Allah Maɗaukakin sarki shi ke masa faɗa. Allah ya fi ƙarfin maƙiyansa. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna makirci su yi wannan su yi wannan, wa yamkurullah, Allah yana mai da musu martani. Wallahu khairul makirin. Allah shine mafi alkhairin masu makirci. Mutuna Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo kashe shi a Quraish a Makka. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyaqtuluka aw yuthbituka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ya aka yi Allah ya fidda shi, waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum. Fa haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita a gaban su. Wannan ma Annabi Yusuf haka Allah Maɗaukakin sarki ya fidda shi daga rijiya. Qala alladhi ishtarahu limra'ati akrimi mathwa, akrimi mathwa sa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara wa Annabi Yusuf. Yanzu Annabi Yusuf ya fara taso, ya fara taso, ya fara taso a gidan sarauta. Annabi Yusuf alaihi salam bayan marhala na tufula, yanzu kuma ya koma marhala ta shababiyya. Sara shaban falamma balaga ashuddahu. Yanzu kuma an bar marhala tufula, yanzu ya zamanto shab. Walamma balaga ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Yanzu Annabi Yusuf ya balaga, ya zamanto matashi, shab ya fe, ya zamanto matashi sosai. Atainahu hukman wa ilman. Allah ce muka bashi ilimi na wahayi. Wa kadhalika najzil muhsinin. Haka muke sakanta muhsinin. Al-ibtila fi halati tufula, al-ibtila'u fi halati shababiyya. Lamma balaga shaban sara shaban, rawadathu allati huwa fi baitiha musiba ukhra, la ilaha illa Allah. Yanzu ya zamanto matashi kuma namiji kyakkyawa, ya ci abinci ya ƙoshi ya taso gashi kyakkyawa, an kula da shi. Dama aka ce akrimi mathwa, Yanzu ya zama to shab. Sai fitina da bala'i da musiba wani warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaba wa qalat hayta lak. Insha Allahu tabaraka ta'ala za mu je hutu, mu zo mu shiga wannan marhalan kuma na wani ibtila'i da musiba daga Allah da ya jarrabi Annabi Yusuf alaihi salam. Da fatan kowa zai je kakkaɗe kunnensa, ya miƙe gaɓoɓinsa, ya dawo a majalisinmu na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.